Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16, 19 da 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Haruna Ibrahim Kakangi ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran ta sake nanata cewa ba ta buƙatar tsagaita wuta a yaƙin da take yi tsakaninta da Amurka da Isra'ila. Hukumomi a Lebanon sun bayyana cewa an halaka aƙalla mutum 850 tun bayan barkewar rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah. Shin wani tasiri man fetur ɗin Iran ke da shi, kuma me yasa toshe mashigar Hormuz da ƙasar ta yi ke shirin jefa duniya cikin mummunan hali?
Kashi 90% na duk man da ake samarwa a ƙasar Iran, China ke sayan shi, wanda ita kanta yanzu China ta rasa irin wannan adadi. Sannan ita kasuwar manyan ɗanyen man fetur na duniya ya kawo ƙarancin shi ɗanyen man fetur ɗin.
Za ku ji cikakken bayani a cikin shirinmu na amsoshin takardunku. To waɗannan da ma wasu da rahotannin na daban za su zo muku a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara da karanto muku labaran duniya. Ministan harkokin waje na Iran ya ce ƙasarsa ba ta buƙatar a tsagaita wuta a yaƙin da take yi da Amurka da kuma Isra'ila, yayin da dukkanin ɓangarorin biyu ke ci gaba da lugudan wuta a rana ta 16 da fara yaƙin. Abbas Araghchi ya faɗa wa kafar yada labarai ta CBS da ke Amurka cewa a shirye Iran take ta kare kanta har duk lokacin da za a kai ana yaƙin, kuma ba ta nemi a yi wata tattaunawa ba tsakaninta da Amurka. Isra'ila dai ta ce tana faɗaɗa hare-harenta, yayin da ita kuma Amurka ta ce ƙarfin Iran na kai hare-hare ya ragu. To sai dai har yanzu Iran na ci gaba da kai hare-hare na jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami akan ƙawayen Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Wani hari da Iran ta kai a baya-bayan nan kan Isra'ila ya faɗa kan wasu unguwanni a kusa da birnin Tel Aviv, inda ya lalata gine-gine da raunata al'umma. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ta ce hare-haren Isra'ila sun halaka akalla mutum 850 a tsawon mako 2 da aka kwashe ana rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah masu samun goyon bayan Iran. Ma'aikatar ta ce akwai sama da yara 100 da ke cikin waɗanda aka kashe. A ɓangare ɗaya kuma, rundunar wanzar da zaman lafiya ta wucin gadi ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta ce sau uku ana harbin jami'anta a yau Lahadi, sailin da suke sintiri a kudancin Lebanon. Rundunar ta ce ba a raunata jami'inta ko ɗaya ba, sai dai tana tunanin ƙungiyoyi ne suka yi harbin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Papa Roma Leo ya yi kira da a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya nan take, tare da cewa mummunan rikicin ya haifar da wahala a faɗin duniya. Leo, wanda shine Papa Roma na farko daga Amurka, ya soki waɗanda ya ce suna amfani da addini a matsayin madogara ta yin yaƙi, inda ya ce Ubangiji baya son miyagun abubuwa. Ya bayyana abin da ke faruwa musamman a Lebanon a matsayin babban abin damuwa. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi ƙasashen Turai da ƙoƙarin shafawa ƙasarsa baƙin fenti a yunƙurinsu na tirsasa mata sake buɗe wani bututun mai na Rasha da ke kai mai zuwa ƙasashen Hungary da Slovakia. Ukraine ta ce wani harin da Rasha ta kai a watan Janairu ne ya lalata tashar tura man. Sai dai ƙasashen Hungary na zargin Ukraine da yin kafar ungulu ga gyaran tashar, inda ta yi barazanar daƙile bashin dala biliyan 100 da ake son baiwa Ukraine. Domin kaucewa hakan, Tarayyar Turai ta matsa wa Ukraine lamba kan ta buɗe tashar ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai Volodymyr Zelensky ya ce sake buɗe bututun man tamkar cirewa Rasha takunkumi ne. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya fara kai ɗaukin gaggawa na kayan abinci ga mutane a Afghanistan waɗanda rikici na baya-bayan nan da ƙasar ke yi da Pakistan ya tarwatsa. Hakanan shirin ya yi gargaɗin cewa ci gaba da samun irin wannan rikici a yankin zai ingiza miliyoyin al'umma cikin ƙangin yunwa. Rikici na baya-bayan nan tsakanin ƙasashen biyu ya ɓarke ne a watan da ya gabata bayan Pakistan ta zargi makwabciyarta Afghanistan da baiwa ƙungiyoyin 'yan bindiga mazauni a ƙasarta, waɗanda kuma ke kai hare-hare cikin Pakistan, lamarin da Afghanistan ta musanta. Ko a yau Lahadi, Pakistan ta ce ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a cikin Afghanistan a wasu wurare da ta bayyana da maɓoyar 'yan ta'adda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai filin Hikayata, inda a ci gaba da kawo muku labaran da alƙalan gasar ta Hikayata suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku labarin Ƙarshen Alewa, wanda Maimuna Tijjani Iyam daga jihar Yobe ta Najeriya ta rubuta. Badriyya Tijjani Kalarawi ita ce ta karanta.
Take ji da ganina suka ɗauke na wucin gadi. Ƙirjina yana hawa da sauka, kwatankwacin yadda gero ke tashi yayin da ake casarsa a cikin turmi. Wayyo, na shiga uku, na furta cikin sarƙewar harshe, bisa saukar furucin sakin da mijina Sauban ya guntso ya furzo mini a ƙofofin kunnuwana, lamarin da ya gigita dukkan nutsuwar da ta yi saura a gangar jikina. Shi kenan, ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Na durƙushe a kan gwiwoyina sakamakon gazawar ƙafafuna. Maimakon na tsinci tausayina kwance a fuskokin iyayena, sai ma sanya wa Sauban albarka suke yi da yi masa barka ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da bibiyar ƙudaje. Hawaye suna gudun fanfalaki a bisa kuncina. Na ɗago kai ina kallon ummata, sai dai duk yadda na so mu haɗa ido ko tausayina zai yi nasarar yin tasiri a zuciyarta, ta ƙi bani wannan damar. Haka ina ji ina gani, Sauban ya fice tare da Abba. Na ɗaura hannu a ka na fasa ihu, "Wayyo!" Kafin na tsinkayo aman muryar ummata a kunne na da ya ƙara ƙyanƙyashe mini wata sabuwar damuwar. Kin rasa aurenki kuma kin yi asarar nagartaccen miji. Ba zan yi miki baki ba, amma tabbas ba za ki taɓa samun miji mai tausayinki kamar Sauban ba. Ga fili ga mai doki, yadda kika dama haka za ki sha, sai ki yi ɗamarar figar kazar wahalar da ke kike da alhakin yanka ta. Kalamanta suka sa ni tabbatar wa kaina jakina ya afka a cikin duma. Kukan da ya gama galabaitar da ni shi ya sanya jikina ƙara sakewa kamar ƙanƙarar da aka jefa a cikin ruwa. Harshe na ya min nauyin da na kasa furta ko da kalma guda. Kaina yana juyawa tamkar sitiyarin mota a hannun ɗan koyo. Duk zafin rana da ƙuran da suke kawo mini farmaki, hakan bai sa na motsa daga durƙushewar da na yi ba. Ƙwaƙwalwata ta soma bankaɗo mini cikurkuɗaɗɗen lamuran da suka wakana. Shin kaina zan zarga ko kuwa zuciyata da take adawa da wanzuwar farin ciki a gidan aurena? Ko ko dai matan unguwar da nake zaune a cikinta da suka yi mini ingiza mai kan turuwa? Tabbas sai yanzu na yarda ruwa fa ya ƙare wa ɗan kada, kuma komai nisan dare dole gari zai waye. A cikin rayuwata kaf ban taɓa tunanin akwai ranar da Sauban zai iya furta min kalmar saki ba, saboda na gama sakankancewa da cewar wari da ɗoyin masai ba sa hana shiga ban ɗaki. Don haka na yarda ba zai taɓa iya rabuwa da ni ba saboda ƙarfin son da yake gwada mini. Madarar soyayya da ƙaunar da muka kwankwaɗa da mijina har ta kai mu ga amincewa da juna a matsayin mata da miji, da kuma shagali da raƙashewar da aka yi a bikinmu waɗanda idanuna suka ƙara hasko mini, ina kallon su tamkar a magiji. Aurena da shi ya kasance tuwona maina, kasancewar ɗanwan mahaifina ne kuma ya tashi a gidanmu har ya aure ni. Kowa gani yake yi na tsinci dami ne a kala, domin halina da nashi ya yi hannun riga. Ina da son rayuwar ƙarya da ganin na tserewa tsara, saɓanin shi da ya kasance mutum mai sanyin hali da gudun ruɗin duniya. Unguwar da aka kai ni akasari amare ne, sai kuma masu cikin fari ko haihuwa ɗaya. Mazajenmu 'yan kasuwa ne da suke fita tun safe sai kuma dare sannan suke dawowa, kai har ma a ƙarshen mako. Hakan ya ba matan lasisin kafa daba a layi suke sheƙe ayarsu. Tun a satin farkon amarci na, Sauban yake mini hannunka mai sanda. A ruwayansa halaye da ɗabi'unsu ba su yi masa ba. Sai dai da yake an ce mai rabon shan duka baya jin bari, kalamansa ba su taɓa samun matsuguni a cikin ƙwanyata ba a wannan lokacin. Sannan a hankali suka ja ra'ayina, yana sa ƙafarsa yana fita ni ma zan fita. Haka za mu wuni a layi, hatta girki a nan muke yi. Duk wasu ɗabi'un da ba nawa ba na a rana ya fawa kaina. Ni ce laliban aljihu da bibiyar wayar Sauban.
A duk ranar da ya haura lokacin da ya saba fita, ji nake yi kamar ɗaurarriya. Cikar kowace mace da tunƙahonta yana da nasaba da bibiyar wayar mijinta domin ganin da waɗanda yake mu'amala, gudun kada a yi mata sakiyar da babu ruwa. Wannan karatun kullum shi nake jiyowa a dabar nan da muka yi haɗaka. Ranar da tsautsayi ya kai ni duba wayar Sauban, kwana na yi ban rintsa ba, sai da na bi duk lambobin da na gani a shafin kiransa na kira. Rabi da kwata duk mata ne. Ko da na tunkare sa da zancen, sai ya kaɗa baki ya ce, ni yanayin sana'ata kenan tana kasancewa ina harkar saye da sayarwa da mata, kasancewar kayan kwalliya da ƙyale-ƙyalen mata yake saidawa. Mata ne kwastomominsa na ko da yaushe. Hauka tuburan na masa a ranar, har da aljanun ƙarya na yi ta fashe-fashen kaya a gida. Dama an ce duk wacce ta ɗauki namiji uba, to kuwa za ta mutu marainiya. Ina yabanka sallah, ashe alwala ma za ta gagare ka? Ashe ka daɗe kana cin amanata ta hanyar waya? Allah kaɗai san adadin matan da kake mu'amala da su. Dama an ce ai ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara da yatsu. Duk sanyin hali irin na Sauban, sai da ya sauke mini mari. Hoton yatsunsa biyar suka fito a fuskata. Har rantsuwa ya mini akan bai aikata abin da nake zargi ba, amma hankalina ya gaza karɓar abin da yake faɗa, balle har ƙwaƙwalwata ta yi wa zancen tankaɗe da rairaya. Na boƙare, na hau dokin naƙi, na daka tsalle, na dire, na hana shi kwanciyar hankali. Babu shiri na ja ƙafafuna na gurfana a gaban iyayena na sanar da su komai. Kalaman da mahaifiyata ta tare ni da shi ya sa ni fahimtar ban kawo kuka gidan mutuwa ba. Sumayya, ina raba ki da kiwon kyalla kina kyallata haihu. Na hane ki da bibiyar wayar mijinki domin duk ƙazantar da baka gani ba sunanta tsafta. Sauban ba zai ci amanar ki ba, ina da yaƙinin ko bayan ranmu ba zai taɓa bari ki wulaƙanta ba. Duk kalaman nasarwar da mahaifiyata ta yi min, na dage akan ba zan koma gidansa ba, sai dai mahaifina ya hana ni rawan gaban hantsi. Ko awa guda ban yi ba ya kira shi ya haɗa mu ya mana nasiha. Ya gargaɗe ni babu ni babu wayarsa, sai dai a banza wai an jefa agwagwa a ruwa. Babu abin da ya sauya zani, na ci gaba da ɗaukar wayarsa a ɓoye. Har ta kai matsayin da duk lambar da na gani a wayarsa sai na ɗauka na kira mace na karta mata rashin mutunci. Da taimakon ingizawar matan unguwa da ba ma ɓoye wa junanmu komai, hatta abin da muka aikata da mazajenmu ba ma rufewa. Duk matan da yake mu'amalar kasuwanci da su sai da na raba su, sai wata guda ɗaya da ta yi ikirarin yanzu ma aka fara wasan. Da taimakon wasu makwabta na biyu muka gano gidansu. Takannas ta Kano muka je muka yi mata ɗan banzan duka ita da mahaifiyarta, wadda ta yi yunƙurin dakatar da mu. Munin abubuwan da muka aikata ya fusata yayyinta maza suka ɗau doka a hannunsu. Har shago suka iske Sauban suka fasa masa komi na sana'arsa. Sannan suka yi masa dukan kawo wuƙa har da karaya biyu a hannu. Sa'ilin da labari ya iske ni, hankali na ya tashi matuƙa, sai dai Sauban ya rufa mana asiri. Har ya gama jinya bai bayyana wa dangi da iyayena gaskiyar abin da ya faru ba. Ya dai faɗa musu cewa faɗan daba ne ya ritsa da shi. Kwatsam iyayena suka gano gaskiya, saboda ƙafa da ƙafa yarinya ta je har gidanmu da nufin rama abin da na yi wa mahaifiyarta a kan tawa uwar. Mahaifina ya mana kiran gaggawa, sanin ba a sanyi da borin jiki, nan take muka gurfana a gabansa. Abba ya umarci Sauban ya sake ni, saboda a cewarsa ban dace da shi ba, zaren bai yi kala da yadin ba. Da farko ya turje, amma daga ƙarshe dole ya yi biyayya ya sake ni. Kalaman Abbana da suka dira a ƙofofin kunnuwana su ne suka yi nasarar dawo da ni duniyar zahiri daga tunanin da na afka. Na ja jiki na riƙe ƙafafunsa. Na tuba, ku yafe mini, wallahi ina son mijina. A zafafe ya soma furzar da takaicin da na yi silar cusa masa. Ko kukan jini zaki ba zan sanya baki ya mayar da ke ba. Allah ya tarfa garin ki nono, kin sanya ƙafa kin yi fatali da shi. Na sha yi miki nasiha akan ki guji bibiyar wayar miji, domin garin tone-tone kaza kan tono wuƙan yanka ta, amma kika liƙa kunnuwanki gayan tuwo. Dama ƙarshen alewa ƙasa, kuma komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Yana dasa aya ya shure ni gefe guda ya shige ɗaki. Umma ta rufa masa baya suka bar ni a yashi a wajen ina kukan da babu ranar dainawa.
Ta wannan shine labarin ƙarshen alewa wanda Maimuna Tijjani Iyam daga jihar Yobe ta rubuta a gasar hikayata ta BBC Hausa, wanda Badriya Tijjani Kalarawi kuma ta karanta. Kuma wannan shine labari na ƙarshe da za mu kawo muku daga gasar hikayata ta 2025, sai dai gasa ta gaba idan Allah ya kai mu. To masu sauraro, yanzu haka ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC, kuma kada ku manta za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com a kowane lokaci ake buƙata. To yanzu kuma ga shirinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke muku barka da wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan mako. To za mu yaye labulan shirin ne na wannan mako da tambayar Aminu Adamu Malam Madori da ke jihar Jigawa a Najeriya, wanda ya ce a yi masa ƙarin bayani kan tasirin rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi. To domin jin amsar wannan tambayar, abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji ya tuntuɓi Farfesa Ahmad Adamu, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas da ke Jami'ar Philomath a Abuja, Najeriya, ga kuma amsar da ya bayar.
To, ita wannan mashiga hanyar ruwa ce wanda tsayinta bai wuce kilomita 33 ba, wanda yake a daidai ƙasar Iran. Wanda hanya ce wanda jirage da suke dakon ɗanyen man fetur suke wucewa duk rana, wanda suke ɗauko mai daga ƙasashe irin Saudi Arabia, Iraq da haɗaɗɗen daular Larabawa wato UAE da ƙasashen Kuwait da ita kanta ƙasar Iran. Wanda duk rana ana wucewa daga ɗanyen man fetur ta kai miliyan 20, wanda wannan adadin yana wakiltan kaman kashi 20 ne bisa ɗari na adadin ɗanyen man fetur da ake samarwa a duniya baki ɗaya kowane rana, wanda kulle wannan mashiga yana nufin kenan kashi 20 bisa ɗari na man fetur na duniya baki ɗaya za a samu irin wannan ƙarancin shi.
To kamar me rufe mashigar Hormuz ɗin ke nufi ga ɓangaren tattalin arziki da ma shige da fice na kayan harkokin yau da kullum a wannan mashiga?
Idan ka duba ƙasashen da ake wucewa da man fetur ɗinsu, irin ƙasashen da na faɗa suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke samar da ɗanyen man fetur mai araha, wanda idan wannan ƙasashen suna wucewa da man fetur ɗinsu yake sa arahar ɗanyen man fetur a duniya. Saboda musamman yanzu ka ɗauki misali ƙasar Iran, kowace ganga ɗaya suna kashe mata dala 10 zuwa dala 15, wanda sauran ƙasashen ma kamar haka ne ko ƙasa da haka. So idan aka ce waɗannan ƙasashen ba sa wucewa da man fetur ɗinsu, sauran man fetur ɗin da yake a duniya masu tsada ne. Kuma idan ka ɗauki ƙasa musamman ma ƙasar China, wanda kashi 90 bisa ɗari na duk man da ake samarwa a ƙasar Iran China ke sayan shi, wanda ita kanta yanzu China ta rasa irin wannan adadi. Sannan ita kanta duniyar ma kasuwar manyan ɗanyen man fetur na duniya ya kawo ƙarancin shi ɗanyen man fetur ɗin, wanda ya sa har farashin ɗanyen man fetur ya kai dala 115 kwana 2 da suka wuce, duk da cewa yanzu ya ɗan sauko, amma dai har yanzu yana kusa da dala 100, wanda ke sa farashin tataccen man fetur a gidajen mai yake tsada. Kuma dama duk lokacin da ɗanyen man fetur ya yi tsada a duniya, ana samun hauhawan farashin kayayyaki, tattalin arzikin duniya yana tsukewa, kuma su kansu ƙasashe na yamma wanda suka samu ci gaba suna samun ci baya na tattalin arzikin su, tsadar rayuwa. Duk da cewa wannan kulle shi wannan mashiga zai iya shafar ita kanta ƙasar Iran ɗin, saboda ita kanta Iran ita ma ai tana samar da akalla ganga miliyan 4 duk rana.
Farfesa Ahmad Adamu kenan, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas a Najeriya. To tambayar mu ta biyu ta fito ne daga Umar Ari Badai Abadam daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, wanda ke so a tambayar masa masana kiwon lafiya ko me yasa idan wasu mutane suka yi buɗe baki suke jin kasala ko bacci ko kuma amai? To na mika tambayar ka ga Dr. Rayyan Adamu Salisu, likita a asibitin Nizamiye da ke Abuja.
Akwai dalilai biyu zuwa uku wanda zai sa mutum yawanci a lokacin azumi sa mutum ya ji kasala ko jin amai ko kuma jin bacci. Na farko, cin abinci lokaci ɗaya.
Kamar yanzu mutum ka fara da cin abinci sosai lokacin buɗe baki kenan. Yin haka zai sa mutum abincin ya ma yawa. So idan ka ci da yawa, ka ba wa jikinka dama ya yi processing na shi abincin da ka ci. So wannan zai sa ka ji ɗan kasala, sannan ka ji kaɗan gajiya. Na biyu akwai sabida mutum ya yi azumi tun safe baka ci komai ba, so shuganka ya yi ƙasa. So sabida shuganka ya yi ƙasa, idan ka zo ka ci abinci lokaci ɗaya, shuganka zai haura. So wannan hawan shugan wani lokaci shi ma yana sa mutum ya ɗan ji kasala da ɗan jin bacci. Na uku, ƙishin ruwa. So idan mutum sabida ka yi azumi, so ba wai a azumi akwai kishi. So in har jikinka bai samu ruwa da ya kamata a jikinka ba, so gaɓoɓin jikinka za su ɗan yi weak, za su samu kasala. Sannan na huɗu, a azumi ne ana tashi ana yin sahur. So tashi sahur da ake yi nan lokacin da ba azumi ba, mutum yana samun bacci mai yawa. Amma yanzu sabida na filfilu da ake yi, mutum ba zai samu ya kwanta ba sai kusan ƙarfe 11, sannan ƙarfe 3, 4 ka tashi. So wannan ma zai haifar wa mutum in an sha ruwa ya ji yana jin bacci.
To mu tambayar na tambayar har da mutum ya ji kamar yana jin amai idan ya gama daidai ya gama buɗe baki. Shin shi kamar me ke jawo hakan?
To shi kuma jin amai ya danganci da me mutum yake ci, saboda akwai wayansu abinci naturally suna sa mutum ya ɗan ji amai. Kaga yawan cin abubuwa kaman su masu maiko, in har mutum ya fara buɗe baki da su, akwai abun da ake kira low fiber diet. So abincin da kaman su carbohydrate, amfani yawancin su kuma yawanci kamar mu a inda muke Najeriya shine abincinmu. So wayannan suna contributing su ma na wani percent na mutum ya ɗan ji amai, amma yawanci ba wai shine ba. So akwai wayansu abubuwa daban wanda idan mutum yana da maybe kamar ulcer ko wani abu daban, so shi ma zai iya haifar da wannan abun.
To da farko game da maganar jin bacci da jin kasala, kai maganar mutum ya ci abinci da yawa a lokaci guda. To kamar shin menene mutum ya kamata a ce ya yi idan aka yi buɗe baki? Sannan aka haɗa kuma da wannan na jin amai ɗin, kamar wani abinci ya kamata a ce ya ci saboda kar ya ji wannan jin amai ɗin?
Da zaran an sha ruwa, ana so in zaka ci abinci ka fara ci kaɗan kaɗan, kaman kaɗan sha ruwa, ka ci dibino, abu masu ɗan marasa nauyi like kayan marmari. So in ka ɗan sha wannan, ka ɗan ba wa jikinka lokaci ya samu ya yi ya ɗan yi absorbing wannan tukuna, sai kana ci kaɗan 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 har zuwa lokacin da zaka gama ci. So ci lokaci ɗaya ne shine yake kawo wayannan abubuwan. Sannan mutum ya sha ruwa sosai. So in kana shan ruwa like enough, shi ma zai yi contributing akan akwai balance tsakanin abun da ka sha da abun da jikinka ya rasa. Shi kuma jin amai da su waye waye, so abincin da ya kamata mutum yana ci, akwai wayansu abubuwa kaman kayan soye-soye. So duka wannan ba wai an ce kada ka ci ba, but amma ka san adadin abun da ya kamata ka ci. Kada ya kasance shi kaɗai ne zaka ci. Ya kamata abincin da zaka ci akwai ya kasance ka taɓa kowane fanni na abinci, in carbohydrate ne, in fat ne, in protein ne, duka wannan ɗan tattaɓa su.
Dr. Rayyan Adamu kenan, likita a Najeriya. Sai kuma tambaya ta uku da muka samu a wannan mako da ta fito daga wurin Abubakar Ma'azu, wanda ya ce a tambaya masa masana kowane irin ƙawance ke tsakanin Amurka da Isra'ila. To Abubakar, abokin aiki na Zubairu Ahmad ya miƙa tambayar ka ga Farfesa Yahaya Tanko Baba, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Alaƙa tsakanin ƙasar Amurka da Isra'ila alaƙa ce mai tarihi, kuma alaƙa ce wadda za mu iya cewa a wannan duniya da muke ciki ana fassara ta kamar alaƙa mafi girma da kuma kusanci. Ta samu asali tun lokacin da aka ƙirƙiri ita ƙasar Isra'ila a shekarar 1948, inda Amurka tana ɗaya daga cikin ƙasashe na sahun farko wanda za a iya cewa masana sun ce mintuna bayan ayyana ƙasar Isra'ila ita Amurka ta bayyana amincewa da samuwa ita wannan ƙasa. Amma dai alaƙar su za mu iya cewa ta samu ƙarfi ne bayan da yaƙin cacen baki, wato Cold War kenan, tsakanin Amurka da Rasha ya ɗan tsananta. Kuma za mu iya cewa yaƙin da ita Isra'ila ta yi da ƙasashen Larabawa na 1967 shine wani mataki na farko a sarari wanda aka ga alaƙar Amurka da Isra'ila ya fara fitowa hili, inda Amurka ta ba Isra'ila gudunmawa Na kayan soji da kuma taimako na tattalin arziki, wato na kuɗaɗe, domin ta wanzu ko kuma ta fuskanci abokan gabanta na Laraba. A ɗaya ɓangare ita kuma a ƙasar Rasha ko kuma Tarayyar Soviet a wannan lokaci kuma take goyon bayan ƙasashen Larabawa. Bayan yaƙin 1967 na Yom Kippur, sannan akwai shi kuma yaƙi na 1973. Wannan shi ma ya taka rawa ainun wajen ƙarfafa alaƙa tsakanin Amurka da Isra'ila. Sannan idan kuma ka koma ɓangare na, za mu iya cewa, sasantawa da sulhu wanda Isra'ila da ƙasashen Laraba ko Palestine da ƙasashen Laraba aka aiwatar a baya, za mu iya cewa kuma wannan ya ƙara nuna alaƙa ta kud da kud tsakanin Amurka da Isra'ila. Sannan kuma idan ka yi la'akari da abin da ya faru farkon shekara ta 2000, waton inda aka yi intifada na biyu, to za ka iya ganin ƙarara Amurka ta shigo cikin abin da ya shafi taimaka ma Isra'ila ko kuma ƙarfafa matsayin Isra'ila ma fannin tsaro da soji, wajen ganin cewa ta murƙushe ƙasashen Laraba ko kuma ta ci gaba da mamaya ƙasashen Palestine, wanda za mu iya cewa duk abin da Isra'ila ke yi na faɗaɗa ƙasarta, na tauye Palestinawa, na kuma ƙara bunƙasa ƙarfinta na soji da na siyasa da na diplomasiya, za mu iya cewa ita Amurka ita ce ƙashin bayan Isra'ila tare da ƙawayenta na yammacin Turai.
To Farfesa, kamar me yasa Amurka ba ta tsawatarwa Isra'ila duk ko da cewa ana zargin ita Isra'ila da take haƙƙin bil'adama?
Masana suna ganin cewa wannan alaƙa na Amurka da Isra'ila, inda ake ganin cewa duk abin da Isra'ila ta yi, duk matakin da ta ɗauka, duk irin taka dokoki da take yi na ƙasa da ƙasa da kuma bijire wa ƙa'idodi na mu'amala na yaƙi na zamantakewa, to wannan abin yana aukuwa ne tare da goyon bayan ita Amurka. Kuma wannan yana da alaƙa da irin tasirin su Yahudawan Amurka wanda suke zaune a Amurka, wanda za a iya cewa suna da tasiri ainun wajen tattalin arzikin Amurka. Za mu iya cewa mafi akasarin manya-manyan kamfanoni da kuma masana'antu da kafafen yada labarai wanda ke Amurka, to za mu iya cewa Yahudawa ko suke da mallaka waɗannan manyan masana'antun da kamfanoni, ko kuma suna da jari mai ƙarfi a cikin waɗannan kamfanoni. Za mu iya cewa babban abin da ya zafafa mu'amala tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Amurka shine matsayin Iran na ɗaukar Isra'ila a matsayin haramtacciyar ƙasa a Gabas ta Tsakiya, da kuma ɗamarar da ta ja na ganin cewa sai an 'yantar da Falasɗinawa, sai an ba su ƙasarsu.
Shin ko akwai wasu dalilai da suka sa ita Amurka ke shigarwa Isra'ila faɗa a nan Gabas Tsakiya, wanda galibin lokuta akan ga hakan na faruwa musamman a yanzu?
Irin tsananin kusancin alaƙa da ke tsakanin Amurka da Isra'ila ya koma ma duk abin da ya taɓa Isra'ila kamar ya taɓa Amurka ne, duk kuma abin da ya taɓa Amurka kamar ya taɓa Isra'ila ne. Za mu iya cewa ma kaco kam manufar Amurka a Gabas ta Tsakiya, kashi 80 zuwa 90 na bukatun Amurka bai wuce wanzuwa, faɗaɗuwa da kuma bajewa na ƙasar Isra'ila.
Farfesa Yahya Tanko Baba kenan, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a Najeriya. To masu sauraro, duka-duka ƙarshen shirin namu kenan na wannan mako. A madadin abokanan aiki, ni Aisha Aliyu Jafar ke fatan mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, an gaishe da Aisha Jafar da shirin na amsoshin takardun ku. To masu sauraro, kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin da ma wasu shirye-shiryen namu a shafinmu na bbchausa.com. Amma kafin nan, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na yanzu, a madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, sai Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti, ni Haruna Ibrahim Kakangi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.